Auren Hausawa guda takwas wa'anda suke yi a duniyan Bahaushe. Kuma wannan auren duk inda ya samu kansa Bahaushe yana iya yin irinsa. Idan wannan shine karanka na farko da na ziyarta wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura muku su. Masu kallonmu, za mu fara da auren soyayya. Shi aure na soyayya aure ne wanda saurayi ke ganin budurwa ya ce yana santa da aure. Ita kuma sai ta amince masa, iyayenta ma su yarda da maganar. Kana sai a zo a yi niyyar ɗaurin aure bayan an sha soyayya na wasu 'yan lokuta kenan. Ma'ana za ka ga saurayin zai rinka zuwa wurin budurwar domin suna ɗan zantawa da daddare, da rana, da yamma, da safe. Wani zubin a cikin gida, wani zubin kuma a ƙofar gida, wani zubin kuma a soro. Haka dai za a yi ta yi ana ta soyayya, ma'ana ana ta son juna har lokaci ya yi wanda iyaye za su ce ya kamata a zo a ɗaura wannan auren. Wannan shine ake kira da auren soyayya. To mu je gaba. Auren dole, tilas kenan. A nan saurayi yakan ga yarinya ne ya ce yana son ta da aure, amma ita ba ta amince masa ba. Amma ita ba ta amince masa ba. Iyayenta kuma su zartar da hukunci, wato ko suna so ko suna ƙi. Har ma akan ba da yarinya ga wanda yake sa'an mahaifinta ne ko kuma sa'an kakanta, alhali kuma ba ta son sa. Tana da wanda take so. Kuma akan nema wa saurayi budurwa ba tare da yana so ba, saboda wata alaƙa ko yarjejeniya da yake tsakanin iyayensu. Wannan shine ake kira auren dole, wanda Hausawa sun daɗe suna irin wannan auren. Sai ka ga yarinya ka ce kana so, ita kuma ba ta son ka, iyayenta su dage sai an yi auren, kuma a yi auren a dan dole, kuma ta haƙura ta zauna. Wata kuma ba ta zama, wata ta yi ta guduwa, wata kuma ta yi sanadiyan rasa rayukan ko mijin ko kuma ita. Wata kuma daga lokacin da aka yi wannan auren ta rasa rayuwarta kenan. Shine ke sawa sukan tafi yawon bariki, sukan faɗa wasu halulluka wa'anda ba shi da kyau. Bahaushe ya daɗe yana irin wannan auren, baya kuma ɗaukan darasi akan abin da ya faru a maƙocinsa ko ɗan uwansa akan dalilin wannan auren dolen da ya yi. Haka dai yakan shafa wa idonsa fuska ya ce shi ma lalle sai an yi wannan auren. To gare ku masu kallon mu, bari mu garzaya ga aure kala na uku, auren zumunta. Auren zumunta wannan aure ne wanda ake nema wa yaro ko yarinya daga cikin dangin uwa ko dangi na uba ba tare da an shawarci yaron ko yarinyar ba. Irin wannan auren ana yin sa don ƙara danƙon zumunta tsakanin 'yan uwa. Ma'ana idan da wancan da wancan suna abota ko kuma 'yan uwa ne, to idan 'ya'yansu suka zama kuma ma'aurata, kaga an ƙara samun danƙon zumunta. Duk da yake irin wannan auren a duniyan Hausa yakan ba da matsaltsalu kala-kala, amma dai Bahaushe yana yin sa idan ya yi daɗi zumunci ya ƙaru. Har suke cewa idan bai yi daɗi ba zumunci kuma sai a ce sai a hankali. Auren sadaka. Shi auren sadaka aure ne da ake bayar da yarinya ga wani saboda neman tabaraki, kamar irin sadakar da ake ba malamai almajiransu, musamman idan yarinya ta girma bata samu mashinshini da wuri ba. Ana yin auren sadaka don gudun kada ta jawo wa iyayenta abin kunya. Wani lokacin kuma idan mutum bai sami haihuwa da wuri ba, yakan alkawarin cewa zai ba da ita sadaka in ya samu. Yakan yi alkawari ya ce in ya samu ya har in ta rayu zai ba da ita sadaka. Wannan auren akan ba wa almajirai, malamai da kuma wasu mutane waɗanda ake ganin kyawun ɗabi'arsu. An fi yin wannan auren a duniyan Hausa, inda za ka ga mutum ya ɗauki 'yarsa ya ba da ita sadaka ga wani mutumi. Hausawa su ne suke da irin wannan al'adar, duk da yake idan aka tsaurara bincike za a iya samun wa'annan al'adun a wasu ƙabilu. Amma dai Bahaushe yakan ba da 'yarsa sadaka, ko malami ya ba wa almajirinsa, ko kuma wani almajiri ya ba wa wani malaminsa, ko kuma wani don neman tabaraki. Auren kashe wuta. Wannan auren yana kasancewa bayan miji ya saki mace saki uku, alhali kuwa matan tana son mijinta, shi ma yana son ta. Dole sai ta auri wani mutum kafin ta samu damar komawa zuwa ga mijinta na farko. To auren nan da ta yi da ƙudurin cewa za ta dawo wurin mijinta na da, wannan shine auren da ake kira auren kashe wuta. Auren dangana sanda. Wannan auren shi kuma yadda yake, mutum yakan auri matar da take zaune a gidan kanta, sai ya zama ba za ta iya tasowa ta zo gidansa ba saboda waɗansu dalilai. Haka zalika shi ma ba zai iya zuwa gidanta ya zauna ba, sai dai ya riƙa zuwa can gidanta yana kwana. Irin wannan auren dalilin da ya sa ake kiransa da dangana sanda, saboda mai gida yana dangana sandarsa a bakin ƙofar ɗakinta ne, sannan ya shiga ya kwana. Wasu kuma suna kiran wannan auren da auren takalmi. Auren gayya. Idan matar mutum ta fita alhali kuwa yana son ta, ya dai sake ta ne don ta addabe shi, to sai ya yi sauri ya yi wani aure kafin ya sake ta ko kafin ta gama idda. Ba don komai zai yi wannan auren ba, sai don kawai ya fanshe haushinsa, ko kuma don kada matar ta riga shi yin wani auren. Dalilin da yasa ake cewa wannan auren auren gayya kenan. Auren ɗiban haushi, ma'ana auren huce haushi. Ana kuma kiransa auren ɗiban takaici ko auren tsiwa ko na kece raini. Idan matan mutum ta dame shi da fitina, yakan yi ta kansa ya auri wata mace mai kyau ko dukiya ko asali ko addini fiye da wacce take a gidansa ko wacce ya saki. Ana yin wannan auren don kawai fanshi haushi ko ɗebe takaici, don a gusar da wulakancin da raini da kuma tsiwa na ba gaira ba dalili. Masu kallon mu, wa'annan su ne aurayen aure kala-kala wanda Bahaushe ya daɗe yana irinsa, kuma har yanzu har gobe idan Allah ya kai mu har jibi, Bahaushe ba zai daina irin wa'annan auren ba, saboda da yawansu sun ba wai sun saba da al'adun Bahaushe ba ne ba. Akan samu mutane wa'anda sukan girmama al'adunsu fiye da komai. So wa'annan auratayyan Bahaushe na yin irin su kuma har yau har gobe. Ku danna mana subscribe idan kun ji daɗi, ku danna ƙararrawa, kuma ku share ɗin videos ɗin zuwa ga masoya domin mu samu ƙarin gwiwar kawo muku wani bidiyo. Mun gode.